Nana Aisha tana cewa duk wanda ya gaya muku cewa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ɓoye wani abu da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukan masa, to yayi wa Allah ƙarya. Nana Aisha ta ce a gaya muku al'umma, duk wanda ya raya cewa annabi ya ɓoye wani abu bai yi bayani ba, ƙarya yake yi. Annabi ya yi bayanin komai, annabi ya yi sharhin komai sallallahu alaihi wasallama. Sai dai jahilci na wannan al'umma, rashin karatu na wannan al'umma, rashin bincike na wannan al'umma, da adawa da maganganun da annabi ya faɗa na wannan al'umma ya sa su jahilci maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka annabi ya isar da sako a hajjinsa na ban kwana, ya tara mutane a wannan lokaci sun fi mutum 100,000. Ya ce ala hal ballagtu, na isar da manzanci, na isar da sako. Sahabbai suka ce, duk duniya suka ce ka isar, ka isar, ka isar. Ya daga hannu ya ce Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida. Ya ce hal ballagtu, na isar muku da sako ko ban isar ba? Suka ce ya Muhammadu ka isar. Ya ce Allah ka shaida. Ya dada tambayarsu, ya ce hal ballagtu, na isar muku da sako. Ya mutanen Darman Wanzamai, ya mutanen Kafin Hausa, saƙon Allah ya zo muku, annabi ya isa muku da saƙo. Hal ballagtu, na isa muku. Sahabbai suka ce ka isar. Yau ga sunna ta shigo har cikin Kafin Hausa, har Darman Wanzamai. Ashe annabi ba ƙarya ba ne, ashe maganganun manzon Allah ba wasa ba ne, ashe musulunci ba wasa ba ne. Wallahi musulunci sai ya shiga kasurgumin rami ko rijiya mutum ya shiga ya ɓuya, wallahi sai la ilaha illallah ta isa kansa. Wallahi haka za mu yi ta yi, mu koya wa 'ya'yanmu, mu koya wa danginmu, mu koya wa maƙotanmu, mu ta gina masallatai ana kalmar la ilaha illallah. Wani gurin coci ake ginawa. Da haka annabi ya isar da saƙo. Ya Allah, muna shaidawa annabinka ya isar da saƙo, bai ɓoye komai ba. Kuma yau ga mu muna cikin ni'imar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna musulmi. Allah mun gode maka. Allah ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku bari ku mutu face kuna musulmi. Allah mun gode maka da ka ba mu musulunci, ko baka ba mu komai ba. Ya Ubangiji, mun gode maka da ka ba mu addinin musulunci.